Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau shine zama na 19 a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a wannan masallacin da ke unguwar Kokorod a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu, ya karɓi azuminmu, ya sa mu cikin waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan watan, ya ba mu ikon dacewa da daren Lailatul Qadri. Har yau muna cikin Suratul Baqara, inda a jiya muka kammala bayani akan abin da ya faru ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam da kuma Iblis, wanda tun farko Allah Maɗaukakin sarki ya labarta ma mala'iku zai halicci Annabi Adam, kuma Annabi Adam zai rayu a doron ƙasa ya haifi ‘ya'ya da jikoki da kamakunne, wanda cikin ‘ya'yan shi da jikokin da kamakunne akwai wasu daga cikinsu waɗanda babu shakka suke saɓa ma Allah. Za su riƙa saɓa ma Allah dare da rana, za su riƙa saɓa ma Allah a kowane lokaci, la haula wala quwwata illa billah. Mala'iku suka nemi Allah ƙarin sani, menene hikimar halittar wanda zai haifi ‘ya'yan da za su saɓa maka? Alhali mu mala'iku runduna ce mai yawa wadda ba ta saba maka duk abin da ka hore ta. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu fifikon Annabi Adam alaihi salatu wassalam a kansu, ta fuskar da ya sanar da Annabi Adam abin da bai sanar da su ba. Daga ƙarshe ya hore su da su yi sujuda ga Annabi Adam. Dukkaninsu suka faɗi suka yi sujuda ga Annabi Adam. Sai fa Iblis shi kaɗai ya rage tsaye bai yi sujudar ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tambayi Iblis, me ya hane ka da ka yi sujuda ga Adam a lokacin da na hore ka? Sai ce ni ne mafi alkhairi sama ga Adam, domin ko ka halicce ni da wuta, shi ko ka halicce shi ne daga yumɓu. Wannan shine kiyasi na farko da aka fara yi, wanda kiyasin kuma ya kasance kiyasi fasidi, kiyasi alhalin kasancewar ganasi daga Allah. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya kori Iblis daga cikin aljanna, wanda Iblis ya nemi a bashi wata dama. Wannan damar ita ce a jinkirta mishi rayuwar shi, kada ya mutu sai dukkanin mutane sun gama mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan damar. To a nan fa yayi rantsuwa cewa zai batar da ‘yan adam gabaki ɗaya. Sai fa wasu daga cikin ‘yan adam wayanda su ne ƙalilan, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsalkake, al-mukhlasin. Allah Maɗaukakin sarki ya sake doka la'ana ga Iblis, sa'an nan ya kore shi daga aljanna. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya halicci matar Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga jikin Annabi Adam, wadda ake kira Hawwa. Kuma Allah ya ba su damar su zauna a cikin aljanna su ci duk abin da suke so su ci. Sai fa wata itaciya ƙwara ɗaya wadda ake kira shajaratul khuldi, wadda muka yi bayanin mahayi doki dan ƙwararren doki yana suka na shekaru ɗaruruwa bai fita cikin inuwarta ba, tana cikin itacen aljanna mafi girma.
Dama kuma Annabi ya ce itacen aljanna kowane icce gindi ne na zinari ne, ba irin itacenmu na duniya ba ne. Iblis ya dawo ya yaudari Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matashi a cikin aljanna. Ya hore su da cin wannan itaciyar, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu. Suka ci itaciyar, abin da ya kawo dalilin saukarsu daga cikin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki yake su sauko ga baki ɗayansu. Annabi Adam ya roƙi Allah, ya Allah, idan na je a doron ƙasa, na bauta maka bauta ta gaskiya, za ka mayar da ni a cikin aljanna? Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka mishi wannan alƙawalin. Sa'an nan ya jefa wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam kalmomi waɗanda zai tuba da su. Annabi Adam tare da matashi suka karanta waɗannan kalmomin, kuma Allah ya gafarta musu. Wanda wannan shi ya zamo asali na zaman ɗan Adam a doron ƙasa. Wanda a cikin haka Allah Maɗaukakin sarki a kowane lokaci yakan aiko annabawa da manzannin shi. Manzanni su zo da saƙo daga Allah, annabawa kuma su riƙa bauta ma Allah a doron ƙasa, har ma akan samu wasu mutane suna kwaikwayo da su. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk annabi ya zo da littafi ko ma ba da littafin ba, ya bi karantarwar annabin, to babu tsoro gare shi a yinin kiyama, kuma za a sa shi aljanna, gidan da ba a baƙin ciki ba a dana sani a cikin shi. Waɗanda ko ba su bi Allah ba, suka ƙaryata ga ayoyin Allah, manzanni suka yi wa'azi dare da rana amma ba su gaskata manzannin ba. To waɗannan Allah Maɗaukacin sarki zai zaunar da su a cikin wuta suna masu dawwama a cikinta. Don haka wajibi ne ga kowane musulmi ya tashi tsaye ya ga cewa ya bauta ma Allah bakin iyakacin gwargwado, domin a mai da shi a gidan da dama an halicce shi ne domin ya shiga gidan, wato gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a duk lokacin da ɗan adam ke karatun ƙur'ani, ya cimma aya inda ake sujuda, ya yi sujuda, sai Iblis ya dafe kanshi yana ya waila, ya kaico, ya kaico na, yana kuka. Ya ce, umira Ibnu Adama bis sujudi fasajada falahul janna. An hori ɗan adam da yin sujuda, ya yi sujuda, aljanna ta tabbata gare shi. Ya ce, wa umirtu bis sujudi fa abaitu faliyan naru. Ya ce, ni ko an hore ni da yin sujuda sai na ƙi na yi sujudar, gashi ko wuta ta tabbata gare ni. Sai ya dafe kai yana kuka. Babu ibada wadda ɗan adam ke aikatawa wadda Iblis ke tsananin ƙyama tamkar sujuda. Sa'annan babu wata ibada kuma wadda ɗan adam zai aikata ya samu ƙarin kusanci zuwa ga Allah tamkar sujuda. Don shi ne a wata suran Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wasjud wa qatarib, kai sujuda ka samu ƙarin kusanci zuwa ga Allah. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi, mafi kusancin da bawa yake samu ya kasance zuwa ga Ubangiji ne yake fi sujudi, wato a cikin sujuda. Don haka Annabi ya ce mai ta roƙon Allah a cikin sujuda. Da yawa daga cikin limamai da suke ba da sallah ba su ba da mahimmanci mai yawa game da sujuda. Babu shakka sujudar Annabi sallallahu alaihi wasallam Ta kasance gwargwadon daɗewar da ya yi a tsaye yana karatun Fatiha da sura. Don haka yakan daɗe yana sujuda, domin kai zikirin Allah a cikin sujudar, sa'an nan ka samu damar yin addu'a a cikin sujuda. Akwai addu'o'i daban-daban da kake iya karantawa domin neman biyan buƙata a cikin sujuda. Har Annabi ya ce a wannan lokacin da kake sujuda, ka fi kusa ga karɓa maka addu'o'inka sama ga kowane lokaci. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu tsawaita sujuda, mu yawaita sujuda, mu yawaita zikiri a cikin sujuda, sa'an nan mu yawaita roƙon Allah a cikin sujuda. Sai dai kuma ba a karanta aya Alƙur'ani a cikin sujuda. Idan kai sujuda za ka yi addu'a, to kada ka ɗauko ayar Ƙur'ani kai tsaye ka karanta ta a cikin sujuda. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan shine asalin halittar ɗan Adam. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karkato ga nau'in mutane waɗanda za su zamo musiba ga duniya a ƙarshen zamani, waɗanda babu shakka a cikinsu ne za a samu Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. A cikinsu ne kuma ake samun Ya'ajuju wa Ma'ajuj, wato su ne al-Yahudu. Babu shakka a ƙarshen zamani Yahudawa za su yi ɓarna mai yawa, za su zubar da jinainai mai yawa. Don haka bancin kammala ambaton asalin halittar ɗan Adam, sai kuma aka ambata mishi irin kokuwar da zai yi a ƙarshen zamani. Sai ya kasance kamar an karantar da shi ne abin da ake kira Albidaya wan nihaya, waton farawar halittar ɗan Adam da kuma ƙarewarta. A cikin sha'anin da ya shafi Yahudu, babu shakka za mu ji wasu bayanai da suka shafi Dajjal, waɗanda da yawan mu ba su taɓa samun bayanai irin waɗannan ba game da Dajjal. A wannan masallacin mun yi ta bayanai kan Dajjal, amma kuma akwai ƙarin bayanai da ƙarin ilimi mai yawa sama ga abin da muka yi. Bugu da ƙari akwai bayanai akan Ya'ajuju da kuma Ma'ajuj da sauran lamurra waɗanda suke kusantar ‘yan Adam a ƙarshen zamani, wanda babu shakka ni da kai da su duka mun yi ittifaƙi na cewa fa duniya ta kusa ta ƙare. Domin ko abubuwan da muke gani yau da gobe suna karantar da mu haka. Abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa suna karantar da mu haka. Domin ko dukkanin musibar da Annabi ya ambata za a gani a yinnan ƙarshe na duniya, yau mun fara ganin alamunsu. Ka dubi yadda ake zubar da jinainan ‘yan Adam a doron ƙasa, zubar da jini wanda a tarihin duniya ba a taɓa irin shi ba. Ƙananan yara faɗa zai shiga tsakaninsu, ɗaya ya ɗauka yuƙa ko wani makami ya kashe ɗaya. A da ce inda aka fito, idan aka ce an yi kashin kai ga unguwa ko a saman wata hanya, mutane za su ɗauki tsawon lokaci suna tsoron hanyar. Wani ma akan haka zai kashe hanyar ga baki ɗaya, sai ya ɗauki dogon lokaci. To amma a yanzu babu safiyar da ake wayuwa a cikinta face sai ka samu an kashe mutum kaza a ƙofar wannan gidan, an kashe mutum kaza a ƙofar wancan gidan. Zubar da jinai ya kasance ƙawa ga al'umma. Bugu da ƙari, ka dubi yadda zinace-zinace suka yawaito a cikin al'umma. Mata na yawo tsirara, Ga sunan a cikin intanet, hotunan mata nau'i daban-daban, bidiyon mata nau'i daban-daban, suna aikata zina, suna aikata maɗigo, maza ma suna aikata homosexual. Ga sunan kuma har bugun gaba suke suna tallar kansu, ƙungiyoyi ke gare su a mataki na duniya, kuma a ƙasa ɗai bayan ɗai ƙara yawa suke yi, har ma suna neman a sanya su a cikin kundin tsarin ƙasa, a ce an ba su dama. Za ka gansu namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. A can da abin kunya ne a ji haka, to yanzu suke fitowa a bisa manyan hanyoyi suna zanga-zangar a sa su cikin kundin tsarin mulki. Ga mata nan na tafiya tsirara. Kwanakin baya kusan mace 100 suka fito tsirara, babu wadda take sanye da koda zobe, balle ka yi tunanin wani abu da za ta sa ga jikinta. Tafe suke cikin tsiraici, an taru taɓawa ake yi domin sun zo da wani sabon tsari, wani sabon system, sabon style, abin burgewa, abin ayaba. To ko a cikin garuruwanmu ga 'ya'yan musulmi nan a cikin hotel-hotel ana zina da su. Ga su nan a cikin manyan makarantun ne ana zina da su. Ga su nan a cikin rest house daban-daban ana ta zinace-zinace da su. Ga su nan a saman hanya tsirara. Matan da Annabi ya ce shi bai taɓa ganin irinsu da idon shi ba. Ya ce wallahi nau'i biyu ne na ‘yan wuta a cikin al'ummar shi. Ya ce amma ni Annabi Muhammad ban taɓa ganin su ba. Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhut. Mata ne fa waɗanda ga su sun sanya sutura amma kuma kaman tsirara suke, domin suturar bata rufe komai na jikinsu ba. Duka wata siffa da halitta ta jikinsu tufafin sun ƙara fitar da ita ne. Matan karkatacci ne kuma masu karkatar da wasu. Ba kitso suke yi ga kansu ba, za su sanya ribon su ɗarme gashin, ko su yi wani dikon ɗarmin ɗan kwali. Za ka ga kansu ya yi tozo kamar tozon wani raƙumi wanda ake samu a cikin hamada, wanda ake samu a ƙasashe irin Saudiya da makamantansu. Ya ce to ba su shiga aljanna, kuma ba su jin ƙamshin aljanna. Sa'an nan ƙamshin aljanna tun tafiyar shekara 100 kaza zuwa kaza ake jin shi. To su ko kusa ga aljannan ba za a wuce da su ba, balle su ji ƙamshinta. Waɗannan matan ga suna a cikin gidajenmu, wasu matanmu ne, wasu ƙannenmu ne, wasu yannenmu ne, wasu ɗiyanmu ne, wasu maƙwabtanmu ne, ga sunan sun yawaitu. Ga unguwa inda yake akwai musulmi babu kafiri ko ɗaya a ciki, da za ka kasa matan da ke fitowa a cikin unguwar, kowa ya fito da matar shi da ‘ya'yan shi da kowa, a kasa a fidda masu fita ta tsiraici da waɗanda ba su fitar tsiraici. To da za ka samu kashi 99 cikin 100 duka mata ne masu tsiraici. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ga barna nan ta bayyano a ko'ina. Abin nan da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa zaharal fasadu fil barri wal bahar. Barna ta bayyanu a bisa tudu da kuma a cikin ruwa. Domin kasusuwan ma na batsar, jirgin ake shiga na sama a sauka bisa wani tsibiri, wani tsibiri island can cikin ruwa, mace da namiji su yi zina ana ɗauka, domin a gwada ma Allah an yi a bisa tudu, sa'an nan kuma gashi ana yi a saman ruwa. Idan Allah na da abin da ma zai yi to ya yi.
La haula wala quwwata illa billah. Babu shakka waɗannan ayyamud Dajjal ne, kwanaki ne waɗanda Annabi ya suranta a cikinsu ne Dajjal zai bayyana. Domin ba zai zo ba sai al'amura sun lalace ma duniya ga baki ɗaya. Annabi ya ce za ka nemi mutum amintacce guda ka rasa. Ba mamaki ka ɗauko kuɗinka kana so ka bayar aje a yi sana'a. Sai ka lalaba gabas da yamma kana neman wani amintaccen mutum ɗaya ka rasa. Sai ma an ba da labari an ce aiko akwai mutum can cikin zuri'ar gidan wane. Mun san shi, lalle shi amintacce ne. Sai an riƙa lalabe. Idan wani matsayi ne za a ɗauka a ɗora mutum a saman shi, aka ce ana biɗar adali, to wallahi sai an yi lalabe. Ga mutane dubu kan dubu. Muna da musulmi sama mutum biliyan 2, amma kuma ba za ka iya samun mutum miliyan 1 cikin musulmin nan waɗanda suke adalai ba. Duk wanda ka ɗaura kan amana zai cinye amanan. Wanda duk ka ɗaura saman wata dukiya, babu shakka zai canye dukiyar. Kuma lokaci ne da Annabi ya nuna uhuwa ta musulunci za ta tafi. Yace za a yi sahu-sahu na yin sallah, sahu mai yawa. Idan ka je masallatan Juma'a za ka ga sahu mai yawa. Idan ka je masallatan Idi za ka ga sahu mai yawa. Idan ka je masallatan khamsu salawat za ka ga sahu mai yawa. Ga masallatai daban-daban sun yawa a cikin gari ɗaya. To sai dai mutane za su shiga a cikin sahu ma'a qulubin mutabagada, alhalin suna da zukata masu ƙin juna. Wallahi wani ya fi son Fir'auna bisa ga wanda yake zoza kafaɗa da shi a cikin sahun sallah, saboda irin nau'in gaba da adawar da ke tsakaninsu. Ba mamaki adawa ce ta siyasa, ba mamaki adawa ce ta kasuwanci, ba mamaki adawa ce ta aiki, ba mamaki adawa ce ta sarauta. To adawa za ta bayyanu tsakanin musulmi. Musulmin jiya da aka sani da son juna, musulmin jiya da aka sani da taimakon juna, musulmin jiya da aka sani da haɗin kai, to abin zai zama tarihi kamar yadda Annabi ke karantar da mu. Sai wasu musulmi su zo yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Suna faɗin abin da ba su aikatawa, suna aikata abin da Allah bai sa su su aikata ba. La haula wala quwwata illa billah. To a cikin irin waɗannan kwanakin ne Dajjal zai zo. Domin ko da a ce Dajjal zai zo cikin sahabbai, na tabbatar da ba zai samu nasara a cikinsu ba. Domin ko mutane ne masu tsananin haɗin kai, mutane ne masu tsananin riƙo ga addinin Allah, mutane ne masu tsananin ɗa'a da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka da Dajjal zai bayyano a wannan lokacin, wallahi ba zai iya samun nasara a kansu ba. To amma a yau fa musulmi ne masu tsananin rashin gaskiya, musulmi ne masu tsananin ƙiyayya da juna, musulmi ne masu tsananin cin amana, musulmi ne masu tsananin ƙin gaskiya, musulmi ne masu tsananin kwaɗayi ba irin na jiya ba. Domin ku Annabi ya ce fitinar Dajjal fitina ce ta mata da kuma dukiya, wanda mutane za su riƙa tashi faɗi. Mutum ya wayi gari yana mumini, amma garin neman dukiya ko neman mata ko samar ma mata abin da suke buƙata na jin daɗin duniya, ko da ake kai marici ya bar musulunci ya koma kafuri. Annabi ya ce wani kuma da maricen yana matsayin musulmi, amma wa yusbihu kafiran, sai ya wayi gari yana kafuri. Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Annabi ya ce yana sayar da addinin ne nashi da wasu ‘yan kaya na duniya.
Kuɗi ne za a bashi waɗanda nan gaba zai mutu ya bari. Matar da ya bari wadda yake ƙoƙarin jiyarwa daɗi, a samo mata halal da haram, sai ta koma ta auri wani miji. Yana can cikin kabari. Ka kwatanta yana cikin azaba a cikin kabari domin ƙoƙarin jiyar da matar daɗi, sai a sanyo mishi sikirin cikin kabarin shi yana cikin azaba, a nuna mai aiga matarka can tare da sabon mijinta, bari ka saurara ma ka ji irin kalmomin da take faɗa mishi. Gidan nan da ka sayi a ciki mijin ma ya tare, motar nan taka wadda kake ɓoyo ita ce yanzu sabon mijin nata ke shiga, account account da shi ɗinka duka an kwaso an zube mai su, yanzu duniya ta fara gare su, kai kuma ga kacan cikin kabari cikin azaba. La haula wala quwwata illa billah. Waɗannan yinnan annabi ya tabbatar yinnai na waɗanda za su haɗu da rashin ko kuma ƙarancin musulmi masu bautar Allah. Wallahi a lokacin annabi ma za ka lalaba wai wane ne yake bacci a cikin dare ka rasa. Mutane na nan sun miƙe sallah suke yi. To wani sahabi zai kwanta yayi ta bacci alhalin ga annabi Muhammad tsaye cikin dare yana ta sallah? Shi fa an gafarta mishi in yayi laifi, in ma zai yi nan gaba an gafarta mishi. To sun waye gari sun ga sallah kawai yake ta yi, ƙafafuwa na tsatsagewa saboda sallah. To su yi kwana a yaushe? Don haka tsaye suke cikin dare suna ta sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani cewa ba bacci suke yi ba, kanu kalilan minan laili ma yahja'un. Wallahi ba bacci suke yi ba. To amma a yau fa sai ka diba gidajen musulmi, idan ka shiga gida 100 na musulmi, yana da wahala ka samu mutum uku waɗanda suke ƙiyamun laili a cikin dare. A lokacin sahabbai fa barna da ake yi a doron ƙasa ba ta yawaitu ba, hanyoyin barna sun karantu, kayan barna sun karantu. Yanzu ko ga kayan barna nan nau'i daban-daban, ga rashin imani nau'i daban-daban a doron ƙasa. Da ni da kai muna ta shawagi, muna ta zagayawa cikin abubuwan barna. To amma mun kasa mu yi kanmu guzuri a yinin kiyama, guzurin da zai taimake mu, guzurin da zai roshe miyagun ayyukan da muka aikata. A lokacin annabi lokaci ne wanda addinin musulunci yake da gata. Babu shakka kafuran duniya sun tabbatar da cewa musulmin duniya a wannan lokacin zaratan mazaizai ne, kamar yadda Al-Faruq ke faɗi, inna kunna qauman azilla fa'azzana Allahu bil Islam idza zahabna naltamisul izzata min ghairihi, ya ce zalalna. Da asalin mu mutane ne kaskantacci waɗanda ake siffantawa a cikin Bible, the stone which the builders rejected, dutsen da magina suka rina. A haka aka siffanta su. To fa'azzana Allahu bil Islam, sai Allah ya ƙarfafa mu da addinin musulunci. Musulunci ya shiga cikin zukatansu, ya rina zukatan nasu, ya rine su suka rinu da ainihin imani, son Allah da kuma son manzon Allah. Sai suka zamo sibgatullahi, rinin Allah. To yau sai aka wayi gari mu ko muna a matsayin akasi gare su. Idan aikin Allah ya tashi su zabura suke yi su aikata wannan aikin, mu ko aikin Allah gudun shi ake yi. In ka ga nasa hannuna ko kasa hannunka ko tasa hannunta, to lamari ne wanda daga ƙarshe za a samu wani amfani na duniya. Yau idan aka ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan Fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira, dawa dawa yake iya ɗibar abin shi ya ba Allah. Sai kaga mutane suna yin baya baya. Dama shedan ga aikin Allah ko yaushe wa'adi yake maka, idan ka ciyar da dukiyarka saboda Allah za ka haɗu da talauci. Wanda ke jin tsoron kada ya ɗauki ₦1000 ya bayar ga aikin Allah, kuma sai ka ji makiɗi na kiɗi ya ɗauki mota ya bashi. Abin nan da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, mawaƙa halakaki ke bin su, waɗanda annabi ya ce Imru'ul Qaisi sahibu liwa'i shu'ara'i ila nari yawmal qiyama. Wani mawaƙin jahiliya ne da aka yi ana kiran shi Imru'ul Qais, shi zai riƙa tuta ta mawaƙa, sauran mawaƙa su bi bayan shi ana tafe har zuwa wuta. Shi annabi Muhammad shi ke riƙe da liwa'ul hamdi, tuta ta masu yabon Allah, tuta ta masu godiya ga Allah, tuta ta masoya Allah, annabi Muhammad yake riƙe da ita. Dukkanin masoya Allah suna biye. Ya kake zaton ka shiga cikin wannan tutar, tuta irin ta su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, alhalin aikinka da na su Abubakar As-Siddiq sun sha bamban, inda ma aikin su ya bi naka bai ko fuskanci can ba, aikin su yayi gabas naka yayi yamma. Domin ku su ga al'amarin Allah masu tsananin riƙo ne, masu tsananin so ne. Sun nuna ma manzon Allah cewa lalle su zaratan mazaizai ne, wanda har daga cikinsu annabi ke zare guda ya ce man sarrahu an yanzura ila ahalil janna yamshi ala batsalil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Wanda ke son yayi dubi zuwa ga ɗan aljanna na tafiya bisa doron ƙasa, to yayi dubi zuwa ga Talha ɗan Ubaidillah. Talha hannun shi ya bayar wajen kariyar annabi, aka halba mashi ya tara hannun shi, mashin ya kafe ga hannun nashi. Aka sake harbo annabi da mashi na biyu ya sake tara hannun, aka sake harbuwa na uku ya tara hannun, mashi uku ga su kafe ga hannun shi, amma bai taɓa baƙin ciki ba saboda ko ya kare wanda ya fi so bisa ga kowa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka na faruwa sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko da saƙo, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Cikin zaratan mazaizan musulunci, cikin mu'minai akwai wasu zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka yi mishi. Faminhum man qada nahaba, daga cikinsu akwai wanda ya biya buƙatar shi. Annabi na karanta haka ya ce Talhatu mimman qada nahaba. Talha na cikin waɗanda sun biya buƙatar su. Ina wanda aka harbi annabi da mashi, idan ya ƙyale mashin nan zai kai ga annabi, ya tare idon shi, mashin ya kafe cikin idon shi. Aka je garin ciro mashi, aka ciro har da idanun nashi. Jijiya ɗaya take riƙe da idon, jini na zuba. Annabi ya riƙe idon yayi addu'a, ya mayar da idon, sai ga su sun koma mafi kyawun yadda suka zamo a can farko. Har ɗan shi ke rera waƙa, abu lallazi salat alal qaddi ainuhu faruddat bi kaffil Mustafa fa ayyuma ruda. Ga sahabbai nan waɗanda suka nuna zaruntaka. To mutanen da za su rayu a ƙarshen lokaci, mutane ne waɗanda za su yi rayuwa akasin ta sahabbai. Dubun dubata su za su mutu wajen neman kuɗi, dubun dubata su za su mutu wajen neman mulki, dubun dubata su za su mutu wajen neman sarauta, dubun dubata su za su mutu wajen neman suna. Amma addini fa, babu shakka mazaizan addini sun riga sun tafi, waɗanda suke iya wa addini huɓɓasa dare da rana, Waɗanda suke shirye su gwada ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna tare da shi a kowane lokaci. Kadibi Khubayb bin al-Adi al-Ansari, wanda fa ga aska wadda za a riƙa sa ana tsagar jikin shi, an ɗaɗɗaure shi. Ana batun za a kashe shi, aska ce za a riƙa sa ana tsagar jikin shi har sai ya mutu. To amma sai aka ba shi zaɓi ɗaya: abinda muke so ka ƙudurta Muhammadu ne yake wannan gurin naka, kai kuma kana can cikin iyalinka da ‘'ya'yanka lafiya lau. Sai ji ai musibar faɗin haka ma ta fi musibar da suke hange ta a kashe shi ɗin. Sai ce musu: ma uhibbu anni fi ahali wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Ban gurin a ce ina cikin gidana da iyalina da matana da kowa na ni'imar duniya da lafiyar duniya a haɗe a bani, a soki Annabi Muhammad koda da ƙaya ne. Abu Sufyan a lokacin bai musulunta ba. Ga mutane sun taru dubu kan dubu ana kallo. Sai ya waiwayo ya dubi mutane, ya ce: wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taba ganin wani mutum mai son mutum ba kamar yadda sahabban Annabi Muhammad ke son Muhammad ba. La haula wala quwwata illa billah. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To amma sai abin ya kasance aka fi gare mu a yau. To dama wa'adi ne kwanuka na ƙarshen zamani, lokacin da duniyar ta kusanci tashi, haka lamari zai koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la taqumu sa'atu hatta la yuhajjal bait. Duniya ba ta tashi sai ya kasance ba a hajjin ɗakin Allah. A wata riwayan, hatta la yuhajja bil baiti, har sai ya kasance ba a yin ziyara ga ɗakin Allah. A wata ruwayan ma, la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Sunan Allah ma sai ya bata a cikin ƙasa. Saboda ko musulmin wannan lokacin ba musulmi ne waɗanda Allah ya sha kai ba, ba musulmi ne waɗanda addinin Allah ya dama ba. Babban burinsu shine su waye gari su ci da daɗi su sha da daɗi. Shi kaɗai ne tunaninsu. Gari ya waye, ya wanka, ya shafa basilin, ya sa sababbin tufafi, ya fita, yana ɗaukar kai shine wane ɗan gidan wane. A haka sannu sannu mutuwar za ta zo ta ɗauke shi. Wallahi tun lokacin da mala'ikin mutuwa ya maka sallama, ka san da cewa ka shiga uku idan baka bi Allah ba. Wallahi babu wata musiba, babu wani bala'i wanda ya kai girman bala'in da ɗan adam zai haɗu da shi a gobe kiyama idan bai bi Allah ba. To amma kuma alƙawalin Allah ne. Ashararun mutane su za su yawa a ƙarshen zamani, har sai ya kasance mafi arziki idan ka ɗauko da yawan zai ka same su mutane ne a shararai waɗanda ba su damu da addinin Allah ba. Babu wata ɓarna wadda ake yi face za ka ga kuɗi a cikinta miliyan kan miliyan. Mutane su suke zuba kuɗin. Amma aikin addini fa, sai ka ji masallaci na ruwa, ana neman wanda zai sai kwano ya rufe masallacin an rasa. Aikin Allah ya tashi, ana cewa ina jikokin su as-Siddiqul Akbar, ba su. Zamani ne wanda da ya zo duniya ta gangama kayanta, batun tashi take yi. Sai ka ji an ce an zuba kuɗi an sai ɗan ƙwallo biliyan kaza, an sai wancan biliyan kaza, an sai wancan biliyan kaza. Harkokin ɓarna ɗai ake ta ƙara ɗaukakawa.
Ma'abuta barna suke jin daɗi a cikin duniya, ma'abuta barna suke walawa a cikin duniya. Sai ka lalaba ina jikokin su Hubaibu bin al-Adil Ansari, ina jikokin su Al-Faruq, ina jikokin su As-Siddiq al-Akbar, ba su. Guda guda Allah ya tsinci abin shi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka dukkanin wannan sharri wanda ke faruwa a yau babu waɗanda suka sabbaba shi face Banu Isra'il. Waɗannan Yahudawan da kuke gani da kuma Nasara da kuke gani su ne asali ga dukkanin waɗannan abubuwan. Banu Isra'il ɗin nan gida 12 ne, sun ɗauki alƙawali 12 ga Allah. Idan suka cika alƙawallan nan 12, Allah Maɗaukakin sarki zai ba su sakamako 12. Alƙawalin 12, sakamako 12, duka suna cikin wannan surar ta Baƙara. Waɗanda Allah Maɗaukakin sarki a guri bayan guri zai riƙa tunatar da su cewa su cika wannan alƙawalin. Amma ina ba za su cika ba, domin mutane ne waɗanda sun fi kowa kangara a doron ƙasa. Mutane ne waɗanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sha gwagwarmaya da su. Annabi Musa ya wahala da su matuƙa. Babu ayar Allah wadda Annabi Musa bai gwada musu ba. Fir'auna ya biyo da runduna mai ƙarfi suka zo kan ruwa, Annabi Musa ya sa sandashi ya doki ruwa, sai ga ruwan sun fitar da hanya. Doki na tafiya saman ruwa yana tafiya har ya tsallake. Sun ga wannan da idanunsu, amma bai sa suka yi imani na gaskiya ba. Ga ayoyi nan daban-daban, matacce ya mutu ya tashi ya yi magana ya koma ya mutu, sun ga haka amma bai sa suka yi imani ba. Daga ƙarshe cewa suka yi, ya Musa, fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Da aka ce a fita a shiga gari a yaƙi, an kawo bakin gate na Syria, ƙasar Sham, sai aka ce su shiga. Suka ce, ya kai Musa, ka je kai da Ubangijinka ku yo yaƙin, mu muna nan daren daƙen ba za mu je ko ina ba. Suna fa ake saukan mu abinci daga sama, su ci abinci daga sama, su sha abin sha, sa'annan abin ya ɗaukaku ya sama, sannan a neme su jihadi su ce ba su yi. Kai sun ce, ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan, ba mu imani da kai sai mun ga Allah fili da fili. To yau su ne za ka ga ‘ya'yan musulmi sun ɗauke su sun kai su ƙoli a cikin zukatansu, aski irin nasu suke yi, sutura ma sai kaga sai an sau sutura irin tasu, wata ma wadda take ɗauke da sunansu ita ake sawa, takalma irin nasu ake sawa. Wani sunan shi Muhammad, amma za a cire Muhammad a kira shi Maradona. Wani sunan shi Abubakrin, za a cire Abubakrin a kira shi sunan shi Messi. Wani kuma sunan shi Ibrahim, sunan Khalilur Rahman, amma kuma za a cire wannan sunan shi yanzu Ronaldo. Haka suke canza sunayen na musulunci, suna ɗauka sunayen waɗancan arnan suna mayewa, bancin sun sanya sutura irin tasu. Wanda a yinin kiyama kowanne mutum zai tashi da a cikin mutanen da ya yi daidai da su. Almar'u ma'aman ahabba yawmal qiyama. Mutum yana tare da waɗanda yake so a yinin kiyama. Idan ka cire sunan Muhammad ka sa sunan Messi, a yinin kiyama sai annabi ya ce to ka je wajen Messi can ku tsaya tare.
Ku samu makoma iri guda da shi. Ni kan ka ganni nan tare da su as-Siddiqul Akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kowane musulmi wajibi ya karanta Fatiha 17 a kowane yini. Cikin sallolinmu na farilla guda biyar, a zahar, la'asar raka'a 8, magariba, isha'i raka'a 7, 15 kenan. Subahim idan ka haɗa raka'a 2, 17 kenan. A cikin Fatihar faɗa ma Allah kake yi, shi kuma Allah yana mai san maka amsa. Ka ce ma Allah ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni tafarki madaidaici. Wane tafarki ne madaidaici? Sai ka fassara siratal ladzina an'amta alaihim, hanya tafarkin waɗannan da ka yi nema a kansu. Waɗanne ne Allah ya nema a kansu? Sai ka koma suratul Nisa'i ka ɗauko ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Don haka Allah faɗa mishi kake, ya Allah shiryar da ni ta farkin annabawa irin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma kuma sunanka Ibrahim ka mayar da shi Messi, kuma kana faɗa ma Allah ya shirye nuna maka ya shiryar da kai ta farkin su Annabi Ibrahim. Kaga tun a cikin sallar ka ƙarya ce kake ma Allah, ba shirye kake da tafarkin Allah madaidaici ba. Haka ma ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina ko wa shuhada. Su wane ne siddiqai kuma su wane ne shuhada? Sama mujallar na 9 na littafin Tuhfatul Ahwazi na Al-Mubarak Furi. Annabi na tsaye bisa ga dutsen Uhud tare da Abubakar da Umar da kuma Usman, suna saman dutsen su huɗu. Dutsen Uhud saboda girma Annabi Muhammad da girman waɗanda suke tare da Annabi da irin ƙaunar da yake musu, sai dutsen ya kama girgizawa. Wanda kai ana karanta maka hadisan Annabi amma zuciya ba ta girgizawa, ga dutse ta yana girgizawa. Kaga zukatan sun koma kamar dutse, ko ma a ce sun fi dutsen ƙarfi. Annabi ya sa ƙafa yadda ke Uhud, ya ce ka daidaitu, ka natsu ya kai Uhud, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Yace annabi ne ke kanka da as-siddiq shine Abubakar as-Siddiqul Akbar, da kuma shahidai guda biyu sune Umar al-Faruq da kuma Usman bin Affan. To kace kana son tafarkin su, sunanka Umar ko sunanka Usman ko sunanka Abubakar, an cire yanzu abinda ake kiran karo ne. Kaga a kullun sai kama Allah ƙarya sau 17 cikin kowace sallah da kake yi. Wa salihina da salihan bayi irin su Imamu Malik da sauran malaman musulunci daban-daban. Na saba ba mu misalin su irin su Abu Muslim Al-Khawlani, wanda aka jefa a cikin wuta, wuta bata ƙone shi ba, wanda ya taka da dokin shi yayi tafiya saman ruwa, yace al'ummar musulmi ku biyo bayana, aka tsallake tekun kafar kowa bata jike ba. Abu Huraira na cikin wannan tawagar da kanshi yace wallahi da shi aka je, abin shi ma ya bashi mamaki. Da Abu Ja'far Al-Qari da makamantansu, mutumin da screen na farko na Qur'ani ga gaban shi aka fara ganin shi.
Ya mutu, an ɗebo ruwa a yi mishi wankan gawa, sai aka ga gaban shi ya koma sikirin yana fitar da ayoyin Ƙur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Irin su Abdullahi bin Abbas, wanda za a gina kabari, ana sa shi cikin kabari a rufe, sai kabari ya tashi da ƙira'a Alƙur'ani. Ya ayyatuhan nafs. La haula wala quwwata illa billah. To kace tafarkin su kake nema, to amma nan da kake tsaye a bayan taggon da kake sanye da shi akwai sunan Messi, ko akwai sunan Xavi, ko akwai sunan wani Beckham ko makamancin wannan. Kuma da kanka za ka buɗe baki ka faɗa ma Allah, ghairil maghdubi alaihim. Ya Allah, ban son hanyar waɗanda ka yi fushi a kansu. Annabi ya ce, ka san ko suwa ne Allah ya yi fushi a kansu? To idan baka sani ba, ya ce al-yahudu faba'u bi ghadabin min Allah, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Annabawa fa suke kashewa, da hannayensu suke kashe annabawa, kuma su ne yanzu suke burge ka, su kake so. Wala dhalina, kuma kace baka son hanyar batacci. Annabi ya ce maka su ne nasara. Don haka baka son hanyar yahudu, baka son hanyar nasara. Kuma Allah ya ƙara maka a cikin ayoyi daban-daban, ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'din faman yatawallahum minkum fa innahu minhum lan walan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Ga ayoyi nan daban-daban da Allah ke wani baka ji ba, kuma ka miƙe a cikin sallah kana faɗa ma Allah abin da ba shine kake aikatawa ba. Sallar da kake yi, Allah Allah kake a sallame domin kada a ci ƙwallon kana wajen sallah. Wani ma abin da ya faɗi, ai a makaranta an taɓa faɗa muna ana jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. Tunda dai za a yi wannan match ɗin da Najeriya, to abin da ya kamata mu jawo sallar isha'i mu game ta da magariba, so that in mun tafi mun tafi ne ke na wajen kallon ƙwallon. La haula wala quwwata illa billah. Wannan abin da nake faɗi ba samari ne na wata ƙasa ba, samari ne na cikin garuruwanmu, na cikin gidaddakinmu, kuma ba arna ba, musulmi waɗanda suke da sunan musulunci, iyayensu musulmi, auren musulunci, haifuwar musulunci, kuma sunan musulunci. To a cikin wannan karatun wanda yake kunshe da bayani akan Bani Isra'il, da yarda Allah za mu riƙa jin abubuwa masu ban tsoro da karantarwa mai girma wadda Allah Maɗaukakin sarki ke muna. Wannan shine buɗawa ga babi na Bani Isra'il. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira gare su, ya Bani Isra'ila kuru ni'imati allati an'amtu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فاتقوا وإياي فارهبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il, Isra'il shine Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, wanda ɗan ɗa ne ga Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa kuma ɗan ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yana da ‘ya'ya biyu, Ishaqa da Ismail. Ta ƙarƙashin Ishaqa aka samu Yaqubu wanda shi ake kira Isra'il, wanda ya haifi ‘ya'ya 12. Idan muka koma suratu Yusuf, za mu tabbatar da haka. Annabi Yusuf na baiwa mahaifin shi labari. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ahada ashara kawkaban, ya ga taurari 11, waɗanda daga ƙarshe mafarkin ya fassaru ‘'yan uwanshi ne su 11. In su 11 ne, ashe shi zai kasance cikon na 12. To waɗannan su ne 12 ɗin, su suka zamo dangi kuma su suka zamo Banu Isra'il. Don haka Banu Isra'ila gida 12 ne, yawan ‘'ya'yan da ke ga Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, wanda ɗayan sunan shi shine Isra'il. Ɗan ɗan Annabi Ibrahim shi kuma Ismail, shi ya zauna a garin Makka, a cikin tsatson shi ne aka samu Annabi Muhammad. Ashe kenan Banu Isra'ila da Larabawa ɗiyanwa da ɗiyan ƙane ne. Larabawa su ne ɗiyanwa, Banu Isra'ila su ne ɗiyan ƙane. Annabi Ishaqa shi ne ƙane, Annabi Ismail shi ne wa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira su ya ce su tuna da ni'imar da ya musu. A cikin wannan surar ta Baƙara ya ambaci ni'ima 12 da ya musu. Don haka su cika alƙawalin shi, kuma ya ambaci alƙawali 12 da suka ɗauka mishi, shi kuma ya cika musu alƙawali 12 da ya musu alƙawali. Don haka abin yana tafiya 12 biyu, dangin gidansu su 12, sun wa Allah alƙawali 12, Allah ya ba su ni'imomi 12, kuma idan sun cika alƙawallan nan 12 zai cika musu waɗanda ya ɗauka musu guda 12. Ya ce wa iya ya farhabun, kuma ni kaɗai ku ji tsorona, kada ku ji tsoron kowa, babu wanda ke iya amfanar da kai ko ya cutar da kai idan Allah Maɗaukakin sarki bai so hakan ta faru ba. Allah kaɗai ya isa ya cutar da kai ko da ko kowa na son ya amfane ka, ka cutu kuma. Haka ma shi kaɗai ya kai ga ya amfanar da kai, ko da ko duniya ta taru tana neman ta cutar da kai. Ta faru ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna ke son ya cutar ko kada a haife shi. Ta faru su gare su da Fir'auna ke wahal da su. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Ashe kun ga babu shakka babu wanda ya sai cutar da kai in Allah bai cutar da kai ba. Kuma idan Allah ya so kwato ka, ko da a bakin kura kake, Allah zai kwato ka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana nuna mini lokaci, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Akwai littafi wanda na rubuta kan rikicin ganin wata da muke fama da shi, wanda babu shakka idan dai an tsaya an duba, to zai magance matsaloli masu girma game da rikicin ganin watan. Da na yi niyyar za a ƙaddamar da shi, daga baya sai na fasa, cewa kada azumin ya wuce, mutane na da buƙata ya zan ba su samu ba, saboda a hari azumin baɗi da maganin watan sallah wanda muke fuskanta nan zuwa kwana 10. Bisa ga wannan littafin na nan suna sayarwa a kan hanya, wanda na yi mishi suna Astronomy and Moon Sighting, the Islamic Viewpoint.
Wanda ya ƙunshi wani ɓangare na tarihin Annabi da kuma littattafan da suka ambaci tahuwar Annabi, kusan littafi tara na addinan da suka gabata, irin su addinin Hindu, addinin Buda, addinin Zoro, addinin Bahai, ne da sauransu. Kuma ya ƙunshi astronomy da kuma tarihin malaman musulunci waɗanda suka yi astronomy. Kuma ya ƙunshi wata da tarihin wata, kalandu waɗanda ake amfani da su irin wannan Gregorian calendar, da kalandun da ƙasar China, ƙasar America suka yi amfani da su shekaru da suka wuce masu tsawo, sa'an nan da fifikon kalandar musulunci akan kowace, da Ummul Qura kalanda wadda ake buguwa daga Saudi Arabia. Akwai fatawa ta su Bin Baz akan ta wadda tana nan cikin littafin, da kuma shi kai ne wata, da yanda musulunci yayi tanadin ai dubin wata, da matsalolin dubin wata, da azumi a yi shi ɗaya rana ko kuma a rarraba waɗanda su yi yau waɗannan su yi gobe, da matsalolin da suka shafi haka dai. Ba mu zo da kwafis da yawa ba, daga baya ne shawara kada azumi ya fita don ɗaya buƙatar rayuwa ta cewa sai an yi launching ya zamanta amfanin littafin ya ɗan takaitu. Ina fatar nan zuwa baɗi ya kasance daga bisa sauran malamai har bisa ga almajirai har majalisar sarki su zauna su bi shi daki-daki. Da yadda Allah da za a kai shi ga majalisar sarki su karanta, na tabbatar da cewa baɗi za a yi azumi dai cikin ƙasar nan tamu ga baki ɗaya a rana ɗaya. Ba mu bugo shi da yawa ba, kwafi 100 ne kawai suke available yanzu, suna na waje suna sayarwa. Allah ya taimaka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.